Wannan ƙungiyar nan na haɗin kan wato Hausawan duniya baki ɗaya na reshen ƙasar Ghana ta gudanar da taron karrama wato mambobinta tare da basu wato matsayoyi dangane da harkokin wannan wato ƙungiya na reshen wato haɗin kan Hausawan duniya na reshen Ghana.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu daidai wannan lokaci. Ni ne naku Shafatu Bila Ango, nake muku fatan alheri da sake kasancewa da mu kan wannan tasha mai albarka, Hijira TV. Daidai wannan lokaci dai kuna kallon mu ne a kofan gidan National Chief Imam of Ghana, inda wani ƙungiya da ake ce ma haɗin kan Hausa da Hausawan Duniya Foundation suke wato baiwa kyauta da kuma na da sabobin executive na wanga ƙungiya. To, taron da ya kasance kamar haka.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar haɗin kan Hausawa na duniya reshen ƙasar Ghana ta karrama tare da rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar, wanda ya gudana ne a unguwar Fadama tare da Honorable Alhaji bin Abdullahi Banda a matsayin babban bako na musamman, tare da Alhaji Mahmud Sarkin Bare-Bare a matsayin shugaba. Ban Limami ya gabatar da addu'an buɗe taron. Hajiya Maryam, wacce mamba ce a wannan gidauniya, ta gabatar da takaitaccen bayani kan abin da ƙungiyarsu take da shi da kuma tsarin ranar. Ta ce wannan ƙungiya tana da sha'awar ilmantar da Hausawa kan al'adunsu da gargajiyansu.
Muka haɗu nan shi da mu girmama iyayenmu. Yau mun girmama iyayenmu, mun san gobe mu kuma matasan da ke tasowa mu ma ai girmama mu. Allah shi mu kalli irin ƙoƙarin da suka yi suka jagorance mu, mu kuma mu yi koyi koyi kuma na kirki yadda mu kuma za mu jagoranci 'ya'yanmu da jikokinmu illa masha Allah.
Sunana Hafsa Ƙadar English, ni ce sabon PRO.